العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatu na 61 a jerin karatun littafin al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 21 ga watan uku, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da lisahin miladiya mara inganci suka ce tana da shekara 2025. Yau 12 ga watan tara. Muna da cikin kitabu sala. Yau za mu tashi babu listilqa'i fil masjidi wa maddin rijli, babin da yake magana game da istilqa'i a masallaci. Abinda ake ce ma istilqa shine mutum ya kwanta rairan, sannan ya ɗauki ƙafa shi ɗaya ya ɗora akan ɗaya, ya ɗangwala ƙafa akan ƙafa. Gane? Shine istilqa'i. Wa zai gwada mana shi tatbiqan? Yawwa, yadda wannan shine istilqa'i. Wa maddin rijli, da kuma miƙe ƙafa a cikin masallaci. Ha? Ba shi ba? Ta zaga. Masha Allah. Me sunan shi da Hausa? Ha? Ha? Ɗaya bisa ɗai. Wannan kamar ana lisahi malam. Alkarari, me sunan shi da Hausa? Ba shafi'u nan. Ina majiya Hausan? Ba Sakkwatawa? Ha? To in kai rairan ka ɗauki ɗaya ka ɗora kan ɗaya. Ha? Rairan ɗan bisa ɗaya. Ba Sakkwatawa sun ce sun kasa Kanawa, ina suke? Tayyib, yayi. Wa maddin rijil, da kuma miƙe ƙafa. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن عمر عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن عمه. Daga Abbadu ibn Tamim an ammihi, daga ammin shi wanda shine Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya ga Annabi alaihi salatu wassalam mustalqiyan fil masjid, ya kwanta reran a cikin masallaci kuma ya ɗora ɗaya ƙahon shi akan ɗaya, wadi'an ihda rijlaihi, ya ɗora ɗaya daga cikin ƙafafun shi guda biyu alal ukhra, akan ɗaya. Wa an Ibn Shihab, aka kuma ya zo daga Ibn Shihab da dai isnadin da ya gabata, wato daga Maslama, Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi, daga Malik, daga Ibn Shihab, an Sa'id ibn al-Musayyab, daga Sa'id ibn al-Musayyab rahmatullahi alaihi, annahu qala, yake cewa kana Umaru wa Uthmanu yaf'alani dhalika. Da Umar da Uthman, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, sun kasance yaf'alani dhalika, suna yin wannan. To wannan al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo wannan hadisi don ya nuna cewa ya halatta mutum ya yi nau'in irin wannan kwancin a cikin masallaci. Akwai hadisin Jabir wanda ke cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutane su yi irin wannan kwancin kuma. Kenan mun samu hadisai guda biyu, ɗaya ya yi hani, ɗaya kuma ya yi umarni. Shi ne sai malamai suka ce yadda za ka haɗa hadisan, shi hadisin da ya yi hanin yana magana ne kan hani idan ya zamanto tsiraicin ka zai bayyana, musamman waɗancan lokutan yadda galibi zane ne maza ke ɗaurawa. To idan mutum ya zamanto bai da kimtsa wadda al'aurar shi za ta iya bayyana, to haramun ne wannan abu ya yi wannan. Amma idan ya zamanto yana da kimtsa wadda tsiraicin shi ba zai bayyana ba, to wannan ya halatta, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan. Haka kuma sahabban shi su Umar ibn al-Khattab da su Uthman ibn Affan bayan rasuwar shi suna yin shi. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Maslama. Abdullah ibn Maslama Ibn Qa'nab al-Qa'nabi, an Malik, daga Malik ibn Anas, Imamu Dar al-Hijra al-Asbahi al-Madani, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri al-Madani, an Abbad ibn Tamim, daga Abbad ibn Tamim, an ammihi, daga ammi shi Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini. Sai kuma can da ya ce wa ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyab. Sa'id ibn al-Musayyab sayyidu tabi'ina, kamar yadda suke ce mai. Abin da suke ce mai sayyidu tabi'ina, lura da ɓangaren ilimin shi. Yawa tabi'ai ta ɓangaren falala da daraja, Uwais Alkarni ya yi kowa daraja cikin tabi'ai, amma ta ɓangaren ilimi da sanin karatu da fiqhun addini, to Sa'id shine sayyidu tabi'ina. Shi yasa Ibn al-Madini yake cewa la a'lamu fi tabi'ina awsa'a ilman minhu, ya ce bai san wani ba daga cikin tabi'ai wanda ya yi shi ruwar ilimi. Babul masjidi yakunu fi at-tariq min ghairi dararin bin nas, wa bihi qala al-Hasan wa Ayyub wa Malik. Imam al-Bukhari ya ce ga babin da zai tattauna hukuncin samun masallaci a gehen hanya. Masallaci ne amma bakin hanya yake. Ma'ana ya halatta a ce masallaci na bakin hanya, amma da sharaɗi min ghairi dararin bin nas, kare zaman tura cutar da mutane. Ma'ana ɗakin Allah ɗakin Allah ne, ya samu gurin shi bai zaman kan shi. Hanya kuma buƙatar mutane ce, ita ma mutane su samu hanyar su. Yana daga cikin kuskure a gina masallaci kan hanya da irin saitin da zai cutar da mutane, musamman irin salon mutanenmu da kake gani a yanzu. Mutum ya zo ya sayi gida, ya ɗauke gidan gaba ɗaya, sai ya baro nuri kamar ɗan akurki haka, wanda suke ce ma Allah ga naka. E, kuma sai ya jawo katanga ta shigo titi. Radda duk aikin hanya ya taso, idan mayar ya zo ya ce to wannan masallacin ya hau hanya, a sauke shi daga hanya, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Shikenan a hudda shi musulunci. Amma kai wanda kai din musulunci ne? Kaga wannan abun na mutane akwai son zuciya ne ba da akwai son zuciya. Allahul musta'an. Yace wa bihi qala al-Hasan, wannan ita ce fatawar al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, cewa masallaci na kasancewa gehen hanya ba tare da ya cutar da mutane ba. Wa Ayyub, da kuma Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, wa Malik, da kuma al-Imam Malik. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، daga Aisha matar Annabi alaihi salatu wassalam, annaha qalat, cewa tana cewa, anna Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, tace lam aqil abawaya, tace ni dai ban hankalci iyaye na guda biyu ba, illa wa huma, face su biyu ɗin nan, ya dinani dina, suna musulunci. Wato ko da ta hankalta, ta yi wayo, ta fahimci menene kaza, ta tantance lamurra, ta isko iyayenta guda biyu, Abubakar da ainihin mahaifiyarta Ummu Ruman, dukkan suna addinin musulunci. Ta ce wa lam yamurra alaina yawmun, ba wani yinin da ya huce gare mu, illa ya'tina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo a gidanmu, tarafayin nahari, a ɓangaroruwan yini guda biyu, bukratan wa ashiya, sahiya da marici. Wato duk yini sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sawu biyu a gidansu, da sahiya ya zo da marice ya zo, kullum haka aka saba alaihi salatu wassalam. To kaga wannan alaka ce da dadda wadda ta yi ƙarfi tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar. Thumma ba da li Abi Bakr, bayan an zo ana ta da'awar musulunci, sai ta bayyana ga Abubakarin, a fabtana masjidan bifina idari, sai ga cewa bariya ya gina masallaci a hilin bakin gidan shi. Fakana yusalli fihi, sai ya kasance yana sallah a cikin shi, a cikin masallacin, wa yaqra'u alqur'ana, kuma yana karanta Qur'ani.
Fa yaqifu alaihi nisa'ul mushrikina. In ana karatu a masallaci, wato Abubakar na sallah yana bayyanar da karatu, sai ga matan mushrikai sun zo sun yi tsatsaye, wa abna'uhum, da kuma 'ya'yan mushrikai, ya'jabuna minhu, suna mamakin Abubakar, wa yanzuruna ilayhi, suna ta kallo kawa an zo da wani sabon abu wanda ba su sani ba, ya zan abin kallo. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu rajulan bakka'an. Abubakar ya kasance mutum ne mai yawan kuka, wanda kuka yake sosai mai tsanani. La yamliku ainihi idza qara alqur'ana, bai iya riƙe hawayen shi idan yana karanta Qur'ani. Wanda kuma asali wanda Qur'ani yake ratsawa, zaka samu mutane matakinsu a imani ba guda ba ne. Sannan kuma ababen da ke musu tasiri wajen zubar da hawaye, wani zaka samu Qur'ani ne, wani zaka samu in ya zo makabarta ne, da abin da ya kama da wannan. Fa afza dhalika ashrafa Quraish min al mushrikina, manyan mutane masu daraja daga cikin mushrikai na Qurayshawa. Fa afza dhalika ashrafa Quraish min al mushrikin, wannan sai hirgita su, suka ji tsoro cewa wannan karatun da yake da murya mai daɗi ga kuka, mata su yi cincirindo suna saurare, yara su zo, suka ce wannan tashi hankali. Saboda ma'anar wannan, za a wayi gari tunda su suna jin rararan abin da Ƙur'ani ke faɗa, wato zai iya sace zukatansu su shiga musulunci. Da haka suka ce su wannan ba za su bari ba ta kwana. To kuma dama maɓannaci yayi haka ne, don da ya ga da'awa ko ana yaɗa gaskiya, dan ita gaskiya Allah ya mata wani ƙarfi, ko da mai gayin ta ba sarki ba ne, ko da ya yi kowa rauni, to ita karan kanta Allah ya ma ƙarfin da za ta ratsa zukatan waɗanda ma sun yi shi ƙarfin mulki. Da haka sai a wayi gari ɗanka ne baka so ya fahimci gaskiyar, amma gaskiyar sai ta ratsa zuciyar shi, sai ka rasa yadda za ka yi da shi. Musamman ma daga cikin sunnar Allah, yakan magance maƙiyan addinin shi ta hanyar iyalin shi. Wani lokaci mutum da ya tsani sunna, sai matar shi ta kata a gidan. Kuma musamman yana da mata biyu, to kuma sai Allah ya sa amaryar ba ita yi so ba, ita yake sai ta zo da sunna, bai so ba yadda ya iya. Ko ɗan da ya fi so saboda kowa kawai ya gan shi ya shace gemu, ya ɗage wando, ya riƙe asuwaki, ina za ka karatu, ni kake yi sunna, bai iya koran shi, bai iya kashe shi. Haka kuma sunna da ta shiga gida, to shi kenan. Da mutum guda ake fara, sai ga ya jawo wani, wannan ma ya jawo wannan, wannan kamin ka ce mai duk an tahi, kowa ya shige ta. Musamman idan aka ce maka sunna mace ta shigo da ita a gida, ta hi daɗi ma sama da uba, saboda idan kai ka zo da ita, a wannan da kake kwashe a gidan ba su da yawa. Amma in ita ce ita ke tare da 'ya'yan, a ƙasar rayuwarsu 75 tare da ita suke. Kamin ka an karɓi sun zama Ahlus sunna. Kai in maulidi ya zo, kai kare za ka yi abunka, duk sun zama Ahlus sunna. To shi yasa suka ce wallahi ba su yadda ba, Abubakar wannan abin da ya zo da shi ba za a zo ba, ba za ta sabu ba. قال حدثنا يحيى بن بكير، يحيى بن عبد الله بن بكير، بكير بن كاكيشي المخزومي المصري. قال حدثنا الليث بن سعد، الليث بن سعد كي المصري، عن عقيل، لقى عقيل ابن خالد ابن عقيل الأيلي، عن ابن شهاب، لقى ابن شهاب الزهري. قال شيخ ميكي أخبرني عروة ابن الزبير، عروة بن الزبير بن العوام، أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حدثت بهذا الحديث. باب الصلاة في مسجد السوق. Babin da za a yi magana mai hukuncin sallah a masallacin kasuwa. Idan aka yi masallaci a cikin kasuwa, ya halatta a yi sallah a masallacin kasuwa ko bai halatta ba? Me yasa Bukhari ya kulla wannan babi? Saboda akwai hadisi sahihi wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha, wuraren da Allah ya so saboda ko ina a doron kasa su ne masallatayya. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, wuraren da Allah ya yi kyama sama da ko ina su ne kasuwanni, saboda ana cin riba a ciki, ana algushu a ciki, ana tauye ma'auni, ana ƙarya, ana rantsuwa da sabon Allah yayi yawa, ga hayaniya. To in aka ɗauki masallaci aka kai kasuwa, kamar an yi ahabbul biladi fi abghadul biladi kenan. To me hukuncin haka? Amsar shine ya halatta.
Tunda daman shi wuri yakan canza suna da sunan shi. Idan wuri yana kasuwa, da an tsaga wani wuri aka ce nan ya zama masallaci, to yanzu ya tashi daga kasuwa ya koma masallaci kenan. Ko da ai layin karuwai aka zo, duk munin gurin nan nasu, da an ce an rosa shi an yi masallaci, shikenan, wannan kuma kyamar ta gushe. Wa salla ibn Aun fi masjidin fi darin yughlaqu alaihim albab. Abdullahi ibn Aun yayi sallah a wani masallaci wanda ke cikin wani gida wanda in ka shiga ana rufe ƙohohi. Ma'ana dai wannan Bukhari kawai ya koro shi ne istitradan dan nuna cewa sallah a gurin da ake ruhewa, kamar yadda babu ya gabata a baya, wannan ba matsala ba ce. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: صلاة الجميع، sallar da mutum zai yi a jam'i, tazidu, takan ƙaru, ala salatihi fi baitihi, akan sallar da mutum kai a gida, wa salatihi fi suqihi, da sallar da kai a cikin kasuwarka, 25 daraja, da daraja 25. Ma'ana idan mutum ya zo ya yi sallar jami'i a masallaci, da shi da wanda ya sallar gida, sallah wanda ya sallah a masallaci tana da falala akan sallar gida da daraja 25, a waɗansu hadisan ma daraja 27. Haka idan kai zamanka a cikin kasuwarka, misali cikin shagonka, ka yi sallah ka bar jami'i, to sallar da za ka yi a jami'i a masallaci ta hita falala da kaso 25. To kaga Bukhari ya kawo wannan dan ya nuna cewa sallah a kasuwa ta inganta. Tunda inda bata inganta ba a cewa da ita da sallar jam'i wanne yahi falala. To kaga kuma in a kasuwar masallaci ne kuma aka yi jam'i, to za a samu falalar jam'i ne a can. Fa inna ahadakum idza tawadda, lalle ɗayan ku idan yayi arwalla, fa ahsana, ya kyautata arwallar, wa atal masjid, ya zo masallaci, la yuridu illa salata, ba abin da yake nufi sai sallah. Wato da ya hita ba abin da ya hiddo shi sai sallah. To in dai wannan ne halin shi, lam yakhtu khutwatan ko khatwatan, duka biyu ana cewa khatwa, khutwa, mutum ba zai taka wani tako ba, illa rafa'ahu Allahu biha daraja, sai Allah ya daga shi da daraja, wa hatta anhu khati'a, kuma ya kada mai wani kuskure, hatta yadkhul al-masjida, har sai mutum ya shiga masallaci. Wannan kadai ya isa ya sa mutum ya halarci jam'i a masallaci. A ce in ka taso daga gidanka zaka zo masallaci sallah, in dai sallar kawai ta hiddo ka, tako ɗaya a ɗaga ma daraja, tako ɗaya a gafarta ma zunubi, hatta yadkhul al-masjida, sai mutum ya shiga masallaci. Wa idza dakhala al-masjida, in ko mutum ya shiga masallaci, kana fi salatin, to hukuncin shi kamar hukuncin wanda ke cikin sallah ne, ma kanat tahbisuhu, matuƙar dai sallar ce ke tsaida shi. Ya zo yana jira, ko awa nawa yayi yana jira, to lada yake samu. Wa tusalli alaihi almala'ika, yani almala'ika, wa tusalli yani alaihi almala'ika, wa tusalli, kuma za a rinƙa mai addu'a, yana yani yana nuhin almala'ika, wato mala'iku za su rinƙa wa mutum addu'a, ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, matuƙar dai yana zaune a wannan gurin nashi da ya sallah. Taqulu, mala'iku suna cewa: Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta mai, Allahumma arhamhu, Allah ka yi mai rahama, ma lam yuhdith, matuƙar dai arwallar shi bata karye ba. Wannan yana nuna falalar halartar jam'i da kuma falalar zama a cikin masallaci. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن الأعمش، دقى الأعمش سليمان ابن مهران، عن أبي صالح، دقى أبو صالح ذكوان السمان. Nan al'amash ya yi an'ana, wanda kuma mudallisi ne. Sai dai kamar yadda muka karanta a karatun Abu Dawud cewa ƙa'ida a gurin malamai, al'amash duk da yana an'ana, idan ya yi riwaya daga shahararrun malaman nan nashi ana karɓa, kamar su Abu Salih Zakwan as-Samman, kamar irin su Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, kamar irin su Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, kamar yadda Az-Zahabi ya faɗa cikin Mizanul I'tidal fi Naqd ar-Rijal. Ana Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Bab tashbik al-asabi' fi al-masjid wa ghairihi. Me hukuncin hada hannaye, ɗan yatsunka ka hada su su shige cikin juna, fi masjid, kana cikin masallaci, wa ghairihi, ko abin da ba masallaci ba?
قال حدثنا حامد بن عمر عن بشر قال حدثنا عاصم قال حدثنا واقد عن أبيه عن ابن عمر أو قال عن ابن عمرو أنه قال cewa yana cewa shabbaka النبي صلى الله عليه وسلم أصابعه. النبي عليه الصلاة والسلام wata rana ya haɗe hannayen shi. Wannan sai nuna cewa ba laifi dan mutum ya haɗe ‘yan yatsun shi a cikin juna. Wanda ya shakku cewa an ibn Umara au an ibn Amr shine wannan din, me ake cewa, Waqid. قال حدثنا حامد بن عمر البكراوي. Ana ce mai al-Bakrawi saboda jika ne ga Abu Bakar al-Thaqafi radiyallahu anhu. An Bishir, daga Bishru ibn al-Mufaddal ar-Raqashi. Wannan yana daga cikin ababen da ake nakaltowa a tarjamar shi, azumin Annabi Dawud da yake alaihi salatu wassalam, yayi azumi yau gobe ya aje, yau yayi gobe ya aje, haka yake a rayuwar shi. قال حدثنا عاصم، ya ce عاصم ابن محمد ابن زيد بن عبد الله بن عمر بن الخطاب العمري ya bashi labari. قال ya ce حدثنا واقد، ya ce Waqid ibn Muhammad ya ba su labari, ana bihi daga baban shi Muhammad ibn Zaid, an ibn Umara, daga Abdullahi ibn Umar, au ko cewa an ibn Amr, daga ibn Amr, wato ibn Amr ibn al-As. وقال عاصم بن علي حدثنا عاصم بن محمد أنه قال سمعت هذا الحديث من أبي فلم أحفظه. Wato Asim ibn Ali al-Wasiti, malamin Bukhari kenan, yake cewa haddathana Asim ibn Muhammad, ya ce Asim ibn Muhammad ya ba su labari, yake cewa sami'tu hadha al-haditha, ya ce ya ji wannan hadisi, ya ce min abi, ya ce daga mahaifin shi. Ya ji wannan hadisi din daga mahaifin shi wanda shine Muhammad ibn Zaid. Yace falam ahfazhu, sai zaman to ba har da ce shi ba da kyau. Faqawwamahu li Waqid, ya ce sai dan uwan shi Waqid sai ya saita mishi hadisin da yake shi ma ya ji shi daga baba ne, sai ya gaya mai asalin yadda hadisin yake. Ana bihi, daga baban shi Muhammad ibn Zaid, annahu qala, yake cewa sami'tu abi, ya ce na ji babana Muhammad ibn Zaid yana ba da labari, wa huwa yaqulu, yana cewa qala Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yana cewa ina hadisin daga Abdullahi ibn Amr ne ibn al-As. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ya Abdullahi ibn Amr, ya ce ya kai Abdullahi dan Umar ya kai Abdullahi dan Amr, kaifa bika, yaya halinka zai kasance, idza baqita fi husalatin minan nasi, in ka wayi gari kana cikin mutanen da husala ne, husala marar amfani, marar albarka, tarkacen mutane. Bi hadha, wato da kwatankwacin hadisin da ya gabata, wato bi hadha, kwatankwacin hadisin da ya gabata cewa Annabi ya haɗe in yatsun shi alaihi salatu wassalam. To shine sai ya ce Abdullahi bin Amr, wani hali zaka shiga in ka samu kanka halin mutanen da tarkace ne kuma sun yi yawa sun cakuɗe kamar haka? Sai gwada mai da hannayen shi ya sanya su ya gama yan yatsun cikin juna. An gane? Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Mas'ud cewa idan mutane sun kasance marajat uhuduhum wa amanatuhum, da alƙawalinsu da amanarsu duk ya rikice, wa ikhtalafu, suka yi saɓani, fasaru hakaza, suka zamanto kamar haka, sai ya haɗe in hannayen shi. Wato lokacin duniyar ta rikice, mutanen duniya sun garwaye, baka tantance na ƙwarai ma daga lala, sai can kake iya gane wannan ne na ƙwarai, wannan ne lala. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن أبي بردة ابن عبد الله بن أبي بردة عن جده عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يقول إن المؤمن للمؤمن كالبنيان، أي للي مسلمي ga ɗan uwan shi musulmi kal bunyani, kamar dai gini ne, ya shuddu ba'duhu ba'dan, sauran shi na ƙarfafa saura. Wa shabbaka sallallahu alaihi wasallam asabi'a, Annabi sai ya haɗe yatsun shi, yadda idan mutum ka haɗe yatsunka haka zaka ga hannayenka biyu saura na ƙarfafa saura.
To haka musulmi ya kamata su kasance a tsakaninsu, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Wato in ka ji kana musulmi, musulmai sun shiga matsala, ka ji ka ce wannan ba kai ba damuwarka ba ce, su ta shafa can ta matse musu, to kana da matsala a imaninka. Dan musulmi da ɗan uwan shi musulmi kamar gangar jiki guda ɗaya, kamar yadda wani hadisin ya nuna. قال حدثنا خلاد بن يحيى السلمي الكوفي قال حدثنا سفيان، سفيان الثوري، saboda Khallad ibn Yahya al-Kufi. قال حدثنا سفيان شما كوفي، عن أبي بردة بن عبد الله، daga Abu Burda ibn Abdullah ibn Abi Burda, an jaddihi, daga kakan shi wanda shi ne Abu Burda ibn Abi Musa, an Abi Musa, daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan duka hadisai ne masu nuna cewa haɗa yatsu a cikin juna ba laifi ba ne. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا ابن شميل قال أخبرنا ابن عون عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya yi muna limanci a wata sallah daga cikin sallolin rana, ko dai sallar la'asar ko kuma sallar azhar. Qala Ibn Sirin, ya ce sammaha Abu Huraira. Abu Huraira ya ma gaya mana kowace sallah ce, in ji Ibn Sirin. Yace walakin nasitu ana, sai dai ni ne na manta. Qala Abu Huraira ya ce fa salla bina rak'atayn. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya musu sallar raka'a biyu. Yana yin raka'a biyu, thumma sallama, kawai sai ya sallame. Bayan ya sallame, fa qama ila khashabatin, sai ya tashi zuwa ga wani icce, ma'rufatin, wani icce wanda kututturen icce da aka gitta, fil masjid, a cikin masallaci. Fattaka alaiha, sai ya gijirce, ma'ana ya kishingide, alaihi salatu wassalam, alaiha, akan wannan iccen. Ka annahu ghadbanu, in ka kalle shi kamar wanda ya hushi. Wa wada'a yadahu al-yumna ala al-ukhra, ya ɗauki ɗaya hannun shi na dama ya ɗora ala al-yusra, akan na hagu, wa shabbaka baina asabi'ihi, sai ya haɗe tsakanin 'yan yatsun shi. Kaga wannan cikin masallaci ne, shine mahallu shaɗin da yasa Bukhari ya kashi ana. Waɗancan hadisai da suka wuce babu cewa a cikin masallaci ne, amma wannan akwai cewa a masallaci ne. Wa wada'a khaddahu al-ayman, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora mukken shi, wato kumatun shi na dama, ala zahri kaffihi al-aysar, a saman tahin hannun shi da hagu, wato kamar yayi tagumi haka. Wa kharajat as-sar'anu min abwab al-masjid, masu gaugawa kawai wub wub wub, wannan suka hita daga ƙofa, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Fa qalu, suka je suna cewa qasurati salatu, sallah ta koma gajera, wato an rage ta, ta koma raka'a biyu. Daga yau azhar ko la'asar ne raka'a biyu ne. Wa fil qaumi Abubakar wa Umar, a cikin mutane akwai Abubakar da Umar. Fa haba an yukallimahu, sai ya musu kwarjini su iya ma Annabi alaihi salatu wassalam magana. Shi ya tsammanin sallar raka'a huɗu yayi ta. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tulun, a cikin mutane akwai wani mutum wanda yake da dogayen hannaye, wato hannayen shi suna da tsawo, har ana ce mai, yuqalu lahu, ana ce mishi dhul yadayn, ma'abuci hannaye guda biyu, wanda shi ne al-khirbaq. Al-khirbaqu ake ce mai, ana ce mishi dhul yadayn, ma'abuci hannaye, saboda hannayen shi na da tsawo. Qala, ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ana sita, ka manta ne, am qasurati salatu, ko sallah din an rage ta ne, sallah din ta rage ne ta koma raka'a biyu? Qala, ce lam ansa, ya ce ban manta ba, wa lam tuqsar, kuma ba a rage ta ba. Ana shi ya ɗauka ce huɗu din ne, hudun ne kawai. Yace ban manta ba ko ba a rage ba. Fa qala, sai ya tambayi mutane, aka ma ya qulu zul yadayn, lamarin nan ko yadda zul yadayn yake faɗa haka yake? Tunda kamar yadda zuwa waɗansu ruwayoyi, bayan ya ce ma Annabi alaihi salatu wasalam ba a rage ba ko ban manta ba, sai ce to tabbas ka manta ne, tunda ka ce ba a rage ba, ma'ana babu wahayi, amma zancen mantuwa kenan, tabbas manta. Sai ya tambayi mutane yadda zul yadayn ya faɗa raka'a biyu ne haka ne? Faqalu, suka ce na'am, suka ce eh. Fataqaddama, sai ya wuce gaba alaihi salatu wassalam, fa salla ma taraka, ya sallaci raka'a biyu da ya bari, thumma sallama, sannan ya sallame, thumma kabbara, sannan ya kabbara, wa sajada mithla sujudihi, Yayi irin sujadar da ya saba, au atwala, ko sama da sujadar da ya saba. Thumma rafa'a rasahu, sannan ya ɗago kanshi, wa kabbara, ya kabbara. Thumma kabbara, ya sake kabbara. Wa sajada mithla sujudihi, ya irin sujadar shi, au atwala, ko abin da ya sujadar da ya saba tsawo. Thumma rafa'a rasahu, sannan ya ɗago kanshi, wa kabbara, ya kabbara, yayi sujada ta ba'di kenan. Fa rubbama sa'aluhu thumma sallama. Wani lokaci suke tambaya Abu Huraira, to bayan wannan ya sallame da ya ba'di, fa yaqulu, sai Abu Huraira ya ce: nubbitu anna Imran ibn Husayn, na ji cewa Imran dan Husayn qala, yana cewa, thumma sallama, sannan ya sallame. Fa rubbama sa'aluhu, Ibn Sirin kai, ba Abu Huraira ba. Wani lokaci su ɗaliban Ibn Sirin sukan tambaye shi, sannan da Annabi ya gama ba'di ya sallame, sai ya ce an bani labari daga Imran dan Husayn, wato Abu Huraira a riwaya shi bai bayyana musu an yi sallama ko bai sallama ba, amma riwaya Imran ibn Husayn an ba shi labarin cewa ya sallame, wanda wannan riwaya ta Imran ibn Husayn tana cikin Sunan Abi Dawud ta hanyar Khalid al-Hazza daga Abu Qilaba an ammihi Abi Muhallab an Imran ibn Husayn anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bihim fasaha fasajada sajdatayn thumma tashahhada thumma sallama. Kenan wannan sai nuna cewa bayan yayi ba'di din ya sallame alaihi salatu wassalam. Kaga tunda ba'di ta kama Annabi alaihi salatu wassalam, kowa ma za ta kama. Dan liman ɗin ku yayi karma kai mamakin shi, ba komai a ciki sabo. An gane? Wani lokaci abun yakan zo haka, wani lokaci kuma matsala. Wani lokaci matsala. Qala ce haddathana Ishaq, ya ce shine Ibn Mansur kama jazama bihi Abu Nu'aym. Qala ce haddathana Ibn Shumayl, ya ce An-Nadr ibn Shumayl ya ba su labari. Qala ya ce akhbarana Ibn Aun, ya ce Abdullah ibn Aun ya ba su labari. Abdullah ibn Aun yana ɗaya daga cikin magabata wanda suke masu nagarta da yawan ibada, yana da kyawawan ɗabi'u, kuma mutum ne wanda an san shi bai gaugawar hushi. In ko ka cin mishi har yayi hushin, sai ya ce barakallahu fika, Allah ya sa mu albarka. Kamar da ɗaya daga cikin malaman hadisi ne, idza aghdabtahu qala ja'alaka Allahu muhaddithan. In ka husata shi, ya ce Allah dai ya maida ka malamin hadisi. Shikenan sai kowa ya zauna lafiya, zaka daina cutar da mutane kenan. Shi ma kuma azumin Annabi Dawud yake, yayi azumi yau gobe ya aje, yayi azumi yau gobe ya aje. Sannan kuma Allah ya bashi arziki, ga dukiya, ga taka tsantsan da kiyaye kai. Kharija ibn Mus'ab yake cewa ya zauna shekara 24 tare da shi, ya ce amma bai tsammanin mala'iku sun taɓa rubuta mai zunubi. Ma'ana bai taɓa ganin shi yana wani abin da yake sabo ne ba, ko a magana ko a mu'amala ko a aiki. Shi dai a iyakacin mu'amala shekaru 24, ya ce bai tsammanin an taɓa rubuta mai zunubi. Sannan ga sunna malam. Ibn Mahdi yake cewa a zamanin Ibn Aun ba a san wani mutum a garin Iraki ba wanda ya shi sanin sunna. Sannan kuma ga arziki, ga kuma har da malam da hadisi. Shu'ba yake cewa hadisin da Ibn Aun ya rawaito ya shakku ƙarashi da abin da wani bai shakku a kai ba. Mana shi shakkun shi ma ya ƙinin waɗansu ne. Rahmatullahi alai. Kuma bai tadlisi, ya tsani tadlisi, a riwaya bai tadlisi. An Ibn Sirin, daga Ibn Sirin wanda shi ne Muhammad ibn Sirin, an Abi Huraira, daga Abu Huraira ta radiyallahu anhu. Babul masajid allati ala turuqil Madinati wal mawadi' allati salla fiha annabi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai magana game da masallatai da ke kan hanyar Madina. In ka hito daga Madina zaka zo garin Makka, akwai masallatayya kan hanya. To wani masallatayya ne? To in mun zo kan hadisin zaka ji karatun ba daɗi, saboda dukkan shi kwatance ne, kuma masallatayyan kusan zaka iya cewa galibin su kuma watakila dukkan su yadda ba za ka samu ko ɗaya ba. Za a yi taimaka kwatance da wani tudu da wani icce da wani tudu, ba tudun yanzu ba iccen, sai dai ka karanta tabarrukan. Wal mawadi'i allati salla fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da guraren da Annabi alaihi salatu wassalam ya salla a kansu a hanyar Madina, a cikin su a hanyar Madina, wanda su ba maida su masallaci ba. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا موسى بن عقبة أنه قال رأيت سالم بن عبد الله، ya ce na ga Salimu dan Abdullahi dan Umar, yataharra amakin min at-tariq, yana kirdadon waɗansu wurare a saman hanyar Madina, fa yusalli fiha, sai ya rinka sallah a guraren nan. Wa yuhaddithu, kuma yana ba da labari, anna abahu Cewa baban shi Abdullahi bin Umar kana yusalli fiha, ya kasance yana sallah a cikin wuraren nan. Wa annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ga annabi alaihi salatu wassalam yusalli fi tilka al-amkina, yana sallah a cikin waɗannan guraren. Qala, yace wa haddathani Nafi'un, yace Nafi' maula bin Umar ya bani labari, an ibn Shihab an ibn Umara, daga Abdullahi ibn Umar, annahu kana yusalli fi tilka al-amkina, cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana sallah a cikin waɗannan guraren wanda annabi ya sallah a cikin alaihi salatu wassalam. Wa sa'altu Saliman, yace haka na tambayi Salim. Wannan duk Musa bin Uqba ne yake magana. Musa bin Uqba ɗaya daga cikin masana tarihi ne da al-ghazawat. Yace sai na tambayi Salim, fala a'lamu illa wafaqa Nafi'an fil amkinati kulliha. Yace bayan Nafi'u ya gaya min waɗannan gurare da nan da can da can da can annabi ya yi sallah a cikin su alaihi salatu wassalam, shi ba Abdullahi bin Umar yana bibiyar su ya rinka sallah a nan. Yace da na tambayi Salim, shi ma haka ya gaya ni. Yace ba na ganin illa wafaqa Nafi'an, face cewa duk yayi muwafaqa da Nafi'u fil amkinati kulliha, a cikin duk wuraren da ya gai, illa annahu makhtalafa fi masjidin bi sharafin Rauha, inda suka yi saɓani kawai a wani masallaci ne wanda yake a sharafin Rauha, dan ne suka yi saɓani. Guda ya tabbatar da cewa ya yi sallah a nan, guda kuma bai tabbatar da wannan ba. Abdullahi Ibn Umar a ijtihadin shi da abin da ya gudana a kai, saboda tsananin son annabi alaihi salatu wassalam, in ana balaguro duk inda aka zo annabi ya taba tsaya ya sauka ya kwana alaihi salatu wassalam, shi ma in yazo sai ya ce a sauka a kwana. Inda annabi alaihi salatu wassalam buƙata ta dan adamtaka ta same shi ya tsugunna, shi ma in yazo nan sai ya kirkiro ta. Har wata rana tahiya aka zo wani guri, yana tare da tawagar shi, ya ce ku sauƙi, kowa ya sauka, aka ce a sauka, ya ce ku kwance kayan da ke kan raƙumma, aka kwance. Ya zagaya ya je ya dawo, ya ce ku mai da kaya sama. Suka ce to, ka san ba za mu tsaya ba, ba za ka je kai buƙatar ka da. Ya ce a wata muna tare da annabi alaihi salatu wasalam, haka muka zo ne, ya ce ku kwance kaya, aka kwance. Ya je ya zagaya ya dawo, ya ce ku mai da kaya, muka gaya mai irin abin da kuka gaya mana. Ya ce da haka a huce. Tsananin koyi da annabi alaihi salatu wassalam. Amma Umar bin al-Khattab da jumhurin sahabbai asali suna hana mutane wannan, wato bibiyar guraren da annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallah. Har Umar yake cewa mutane hattar ku da bibiyar guraben da annabawa suka sauka ko suka tsaya ko suka yi sallah. Yace abin da ya halaka banu Isra'ila suka wuce shi ne wannan. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, wannan iccen da wannan bishiyar da aka yi annabi mubaya a ƙarƙashin ta alaihi salatu wassalam, ba Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara ba? To mutane sai su ta dunguma suna zuwa can, daga mai cewa yayi sallah, daga mai cewa yayi, sai Umar ya ce aje a sare ta. Aka shi aka sare icce, yace saboda kada mutane su halaka su samu matsala a tauhidi. To kaga su Abdullahi bin Umar ba suna yin abun bane da salo na biɗa ko kuma salon da zai iya taba tauhidi ko sauransu, saboda fiqhun su da sanin addinin su. To amma mutanen mu wanda daga baya ne, wallahu ta'ala, tun zamanin tabi'ai Umar ya ji mun tsoron wannan, ballantana a yanzu. Wanda yanzu kaga lamarin ya kai inda mutanen mu idan suka je umara ko suka je aikin hajji, za ga suna ƙoƙarin bibiyar irin wuraren nan. Yanzu misali Gharu Hira, ba annabi yana can bane aka fara saukar mai da wahayi alaihi salatu wassalam? Ka taɓa karantawa a sira ko a hadisi cewa bayan an saukar da wahayi, daga lokacin da ya bar Garu Hira ɗin nan ya sake koma can yana ibada a can? To amma har yanzu ga mutane suna zuwa suna bibiyar Garu Hira, mutum ya zo bakin dutsen ya ta shafawa, yana shafawa ma jikin shi. Waɗansu wuraren ma babu tabbacin cewa ya taɓa shiga a gurin, amma haka kake ganin mutane ke bibiyar wannan. Shi yasa shedan ya shiga ma da yawa ta wannan hanya, ya rinka sa su shirka da sauransu. To wannan shine isnadin. Qala haddathana Muhammad ibn Abi Bakr al-Muqaddami qala haddathana Fudayl ibn Sulaiman, Fudayl ibn Sulaiman an-Numairi qala haddathana Musa ibn Uqba annahu qala yake cewa ra'aytu Salim ibn Abdullah, Salim ibn Abdullah Ibn Umar. Sai ɗaya riwayar da yace wa haddathani Nafi' Nafi' maula Ibn Umar an Ibn Umar. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا موسى بن عقبة. Yace Ibrahim ibn al-Munzir al-Hizami ya ba su labari. Qala yace haddathana Anas ibn Iyad, yace Anas ibn Iyad ya ba su labari.
Qala, shi kuma yake cewa haddathana Musa ibn Uqba, yace Musa ibn Uqba ya ba su labari, an Nafi, daga Nafi, anna Abdullah ibn Umar, cewa Abdullah Ibn Umar, akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, kana yanzilu bi Dhil Hulaifa, yana sauka a Zul Hulaifa, hina ya'tamiru, lokacin da yake umara, wa fi hajjatihi, da kuma lokacin da yake hajji, ya sauka nan a cikin hajji, hina hajja, lokacin da ya aikin hajji, tahta samuratin, ƙarƙashin wani babban icce, fi mawdi'il masjid, a gurin wannan masallaci, allazi bi Dhul Hulaifa, wanda yake Dhul Hulaifa. Wa kana idza raja'a min ghazwin, ya kasance idan ya dawo daga wani yaƙi, kana fi tilka tariqi, wanda ya kasance a cikin wannan hanyar, aw hajja, ko kuma ya dawo daga hajji, aw umratin, ko kuma umara, ya zamanto ya biyo wannan hanyar, to habata min batni wadin, yakan sauko ya gangaro daga cikin kwaran da ke gurin nan. Fa idza zahara min batni alwadi, idan ya hito daga cikin wannan kwaran, anakha bil batha'i, to sai ya durƙusar da abun hawan shi a gurin da ake kira batha'u, allati, wadda ita batha'u din, ala shafiril wadi, tana bakin wannan kwaran ne ko gebe, asharqiyyati, ta ɓangaren gabas. Fa'arrasa, sai ya tsaya nan ne kwana da dare, hatta thumma hatta yusbiha, sannan zai ci gaba zama a nan sai gari ya waye. Laisa inda almasjid alladhi bi hijaratin, ba gurin wancan masallaci ba wanda ke da duwatsu. To ka kai cikin ko baka sani ba, ka kwatance da yake yi kawai. Walaysa ala al-akamati allati alaiha almasjid, yace ba kuma akan wannan tudun ba wanda akan ta masallacin yake. Kana thamma khalijun yusalli indahu Abdullahi ibn Umara, a can gurin akwai khalij, shine wani kore wanda yake mai zurhi, wanda ya zanka gebe, shi ake ce ma khalij. Yusalli Abdullahi indahu, Abdullahi bin Umar yana sallah a can, fi batnihi, a cikin shi, fi batnihi kuthubun, a cikin shi akwai wani tarin yashi, matattarar yashi, shine kuthub. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thamma yusalli, in Annabi ya zo wannan guri a can yake sallah alaihi salatu wassalam. Fadaha, bayan wannan sai ya gangara, afwan, fadaha sailu fihi, haka ne, bil batha'i, wannan gurin asali kaga kware ne. Fadaha sailu fihi, sai magudanar ruwa ta yi ta gangarowa tana shigar da ƙasa a ciki, bil batha'i, a cikin batha, hatta dafana zalikal makan, har sai da ta ruhe wannan gurin, allazi kana Abdullahi yusalli fihi, wanda Abdullahi bin Umar in ya zo asali anan yake sallah. Magudanar ruwa sai ta ruhe wurin. Wa anna Abdullahi bin Umar haddathahu, haka Abdullahi bin Umar ya bashi labari, anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, salla haythu almasjid as-saghir, yayi sallah ne a can gurin da adda wannan masallaci ƙarami, wanda shi wannan masallacin ƙarami, allazi dunal masjidi, wanda yake kamin ka kai wannan masallaci, allazi bi sharafin rauha, wanda yake a sharafin rauha. Sharafin rauha asali wani dan gari ne haka, wata ƙarya ce wadda nisan da Madina bai huce tahiyar dare biyu haka. وقد كان عبد الله بن عمر، وقد كان عبد الله ya kasance ya'lamu al-makan alladhi, ya san wannan guri wanda kana salla fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, inda Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a ciki. Ya kulu, yana cewa, thamma, a can gurin in ka zo gurin yana an yaminika, a hannunka na dama, hina taqumu fil masjid tusalli, lokacin da ka tsaya a cikin masallacin gurin kai sallah, to masallacin wurin da yayi sallah yana dama gare ka. Wa zalikal masjidu, shi kuma wannan masallacin, ala hafati tariqil yumna, yana gehen hanya ta ɓangaren dama, wa anta zahibun ila Makka, in ka ɗauki hanya zaka je Makka. Bainahu wa bainal masjid al akbar, tsakanin wannan ƙaramin masallacin, wal akbari, da babban masallacin, zaka samu gawar misalin ramyatun bi hajar, irin jiwar dutse, aw nahwu zalika, ko abin da ya kama da wannan. Na ce ƙaramin masallaci, na an ce babban masallaci, kawai littamyizi ne dan bambantawa. Ba a karantar da abun addini, musamman in ababin tozarta ne, kamar da Sa'id ibn Musayyib yake cewa la yaqul ahadukum musayjidun, kada ɗayan ku ya rinka cewa dan masallacin nan, saboda kamar magana za ta iya nuna kamar wani nau'i na Rashin girmamawa. Wa anna Abdullahi ibn Umar kana yusalli ila al-irq. Abdullahi ibn Umar ya kasance yana sallah zuwa ga irq, wani masallaci, wani jabal, al-jabal as-saghir, wani ƙaramin dutse ne, alladhi inda munsarifir rauha, wanda yake can ƙarshen rauha'u. Wa zalika al-irq, wannan dutse shine intiha'u tarafihi ala hafati at-tariq, ƙarshen shi yana ƙarshen bakin hanya, duna al-masjid alladhi bainahu wa bainal munsarif, wanda yana kusa da masallacin da ke allazi, afwan, duna al-masjid alladhi bainahu, yana kusa da masallacin da yake tsakanin shi wa bainal munsarif, da kuma wurin juya matahiya, inda kake juya ka tai bakin hanya kenan. Wa anta zahibun ila Makka, in zaka tafi Makka. Wa qad ibtuniya thamma masjidun, a can an gina wani masallaci a nan. Falam yakun Abdullahi yusalli fi dhalika almasjid, na Abdullahi Ibn Umar bai kasance yana sallah a nan ba. Kana yatrukuhu, ya kasance yana barin wannan masallacin, an yasarihi, a hagun shi, wa wara'ahu, da kuma bayan shi, wa yusalli amamahu, sai ya salla a gaban shi, ila al-irqi nafsihi, zuwa dai ga wannan dutsen da kanshi. Wa kana Abdullahi yaruhu min ar-rauha, Abdullahi ya kasance yakan tashi daga ar-rauha'u, fala yusalli adh-dhuhra, baya salla az-zahr, hatta ya'ti dhalika al-makan, sai ya zo a wannan gurin, fa yusalli fihi adh-dhuhra, ya salla az-zahr. Wa idza aqbala min Makka, in ya dawo daga Makka, fa in marra bihi, in da ya biyo wuce ga wurin, qabla subhi bi sa'atin, kamin asuba da wani lokaci, aw min akhir as-sahar, ko ƙarshen lokacin sahur, arrasa, to zai tsaya ya kwana a nan, hatta yusalli biha as-subh, har sai yayi sallar asuba a can. Wa anna Abdullahi haddathahu, Abdullahi Ibn Umar kuma ya sake bashi labari, annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, kana yanzilu, ya kasance yana sauka, tahta sarhin, ƙarƙashin wani icce, wata bishiya, bakhmatin, mai girma, dunar Ruwaisa, kamin ka isa ga Ruwaisa, wato kusa ga Ruwaisa, wanda Ruwaisa din kuma wata alƙarya ce ita ma. An yamin tariq, a hannun dama ga hanya, wijaha tariq, a saitin hanya, fi makani bathin, a cikin wani wuri wanda yake mai yulwa, sahalin, mai laushi, hatta yufdi, wato har sai ya hita ya kulle, min akamatin, daga wani wuri wanda yake tudu ne, duna baridi arruwaisa, kamin ka kai inda mai barid na Ruwaisa yake tsayawa. Mun yi magana a bayan menene baridai ko? Yawa, bi milaini, da tahiyya kamar mili 2. Wa qad inkasara a'laha, ya ce wannan tudu, afwan, wannan abun nan din me ake cewa, akama ɗin, qad inkasara a'laha, saman ya karye, fansana, sai ya lankwaso, fi jawfiha, a ciki, wa hiya qa'imatun, tana tsaye, ala saqin, akan wani kamar kace kwabri, kamar gimshiki haka, kamar gini. Wa fi saqiha, a kwabrin nata akwai kuzub, shine tudanni wanda suke kathiratun, masu yawa. Wa anna Abdullahi ibn Umar haddathahu, hawar ya Abdullahi Ibn Umar ya gaya mai, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, salla, yayi salla, fi tarafi tal'atin, a gehen tal'a. Tal'a shine magudanar ruwa, min wara'il arj, tabcan bayan Arju. Arju din sunan gari ne, alƙarya ce. Wa anta zahibun ila habbatin, a lokacin da zaka tafi zuwa ga wani dutse wanda yake mai yulwa, a jabalun munbasit, shi ake ce ma habba. Inda zalikal masjid, a gurin wannan masallacin akwai kabrani, akwai wasu kaburbura nan a kusan shi guda biyu, aw thalatha, ko guda uku. Alal quburi radmun, akwai kaburburan nan ma akwai wasu duwatsu, an ɗora saura akan saura, min hijaratin, na duwatsu, an yamini tariq, ta dama ga hanya, inda salamati tariqi, a daidai duwatsun da ke gurin. Salamat bi fathi as-sin ha wa kasri lam, salimat, shine sakharat, duwatsu. Waɗansu kuma suna karanta shi da salamat, sai ya zamanto shajaratun yudbahu bi warqiha al-adim, ice ne wanda ake jimar abun nan da ake jimar hwata da abun nan ganyenta. Baina ula'ika salamat salimat, tsakanin waɗannan salimat din, kana Abdullahi ya ruh, Abdullahi bin Umar ya kasance yana tahiya, min al-arj, daga al-arju, Ba'da an tamila shamsu, bayan rana ta karkata, bil hajirati, daga alhajira, wato in rana ta kuta ta kai tsakiya. Fa yusalli dhuhra fi dhalika almasjid, ta yake sallar az-zahr. Wa anna Abdullahi Ibn Umar haddathu, Abdullahi Ibn Umar ya gaya mai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, nazala inda sarahatin, ya sauka a gurin waɗansu bishiyoyi wanda suke an yasari tariqi, a dama, a hagu ga hanya, fi masili Harsha, a magudanar ruwa wanda shine, afwan, duna Harsha, kamin ka kai ga dutsen Harsha, sunan dutse ne. Zalikal masilu, wannan magudanar ruwan, lasiqun, tana manne, bi qura'i Harsha, me yake cewa, ga wani ɓangare na dutsen Harsha din. Bainahu wa bainat tariqi qaribun min ghalwatin, tsakanin shi da hanya akwai abun da yake kusa da ghalwatin, shine mahalbar, in ka halba abun nan, me ake cewa, dan kibiya, inda ake so dan kibiyan kai kai, ko in ka gudanar da doki inda zai je ya tsaya. Wa kana Abdullahi bin Umar ya kasance yusalli, yana sallah, ila sarhatin, zuwa ga wata bishiya, hiya aqrabu as-sarahat, ita ce mafi kusa daga cikin bishiyoyin, ila tariq, zuwa ga hanya, wa hiya atwaluhunna, kuma ita ce mafi tsawo. Wa anna Abdullahi bin Umar haddathahu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana, annabi ya kasance, yanzilu, yana sauka, fi masilil, fil masil, a cikin magudanar ruwa, allazi fi adna marr dhahran, wanda take kusa da marr dhahran, qibala al-madina, ta ɓangaren Madina, wadda ke saitin Madina, hina yahbitu, lokacin da yake wato hawa, lokacin da yake saukowa, min safrawat, daga safrawat. Safrawat waɗansu abin nan gyabba ne, ko ka ce waɗansu kware ne da akwai gurin. Yanzilu fi batni zalikal masir, yana sauka a cikin magudanar wannan ruwan, an yasari tariq, da ke dama ga hanya. Wa anta zahibun, a lokacin da kai zaka tahi Makka, wato in ka ɗauki hanyar Makka zaka je Makka. Laysa baina manzil Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ke tsakanin inda annabi yake sauka, wa baina tariqi, da hanya, illa ramyatun bi hajar, kamar daidai abin da zaka iya jiho dutse. Wa anna Abdullahi bin Umar haddathahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yanzu, ya kasance yana sauka, bi Zituwan, a wurin da ake kira Zituwa, wa yabitu, ya kwana a nan, hatta yusbiha, sai sahiya ta waye, thumma yusalli subha, wato sai asuba ta bayyana, sai ya salla asuba, hina yaqdamu Makka, lokacin da yake zuwa Makka. Wa musalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, gurin da annabi yayi sallah alaihi salatu wassalam a wannan gurin, yana ala akamatin, akan wani tudu, ghaliza, mai kaushi, laysa fil masjid alladhi buniya thamma, amma ba cikin masallacin da aka gina a wannan gurin ba, walakin sai dai asfala min zalika, ƙasa da haka, ala akamatin ghaliza, akan wani tudu wanda yake mai kabiri. Wa anna Abdullahi bin Umar, wa anna Abdullahi haddathahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama istaqbala furdatay jabali, annabi ya huskanci furdatay jabali, mashigar dutsen, shine furda, allazi bainahu wa bainal jabal at-tawil, wanda ke tsakanin shi da wancan dutse mai girma, nahwal Ka'ba, ta ɓangaren Ka'aba. Fa ja'ala al-masjida, sai ya sanya masallaci, allazi buniya thamma, wanda aka gina a wannan gurin, yasara al-masjidi, yana hagu ga masallacin, bi tarafil akamati, a gehen wancan tudu. Wa musallan nabi, inda annabi ya yi sallah alaihi salatu wassalam, asfala minhu, yana ƙasa da haka, ala al-akamati sauda, akan wannan tudu wanda yake baki. Tad'u min al-akamati, zaka baro wannan tudun a 10 azru'in, da kamar zira'i 10, mana har nisan ma sai da ya auna, auna hawa ko abin da ba zai huce kwatankwacin zira'in nan 10 ba. Thumma tusalli, sai kai sallah, mustaqbilal furdataini, kana mai kallon huduwan nan ko bakunan nan guda biyu, min aljabal, da ke ga dutse, allazi bainaka wa bainal Ka'aba, wanda yake tsakaninka da Ka'aba. Kun ga wannan hadisi tun daga farko har ƙarshe kwatance ne mun karanta, ka karu da fassarar kalmomin da sauran fa'idodi, ladar ganewa kuma in baka gane Allah ya baka lada. Ku kwana da saboda lokaci yayi, gobe insha Allah sai mu tashi abwabu sutratil musalli. Hada wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.